Shin kana so Allah madaukakin sarki ya rinka amsa ma duk addu'anka? To ka rinka yin tawassuli, ka rinka kamun kafa idan zaka roki Allah madaukakin sarki wani buƙata da ayyukan da ka aikata na ƙwarai. Al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin littafin shi Riyadus Salihin, wanda wannan hadisi yana cikin babul ikhlasi wa ihdarin niyya, wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisi ya ce ya kasance daga cikin mutanen da suka kasance sun zo kafin ku, mutanen da kenan, akwai wasu mutane guda uku wanda sun kasance suna cikin tafiya, sai tafiya ya kama su ya musu dare, sai suka shiga cikin wani kogo. Da suka shiga cikin wannan kogon, sai zama cewa bayan sun shiga cikin wannan kogon, sai Allah madaukakin sarki sai ya sa wani dutse ya faɗo kan wannan kogo. Bayan dutse ya faɗo kan wannan kogo, sai zama cewa suna cikin wannan kogo yanzu ba su da daman da za su iya fita. Sai ɗaya daga cikin su ya ce, babu abin da zai fitar da ku daga cikin wannan bala'in da kuke ciki face sai ku roki Allah madaukakin sarki da wasu ayyuka da kuka aikata na ƙwarai. Wato na farko daga cikin su sai ya ce, ni na kasance wato ina da iyaye, tsofaffin iyaye, sai kasance cewa ba na iya ciyar da iyalaina ko kuma in ciyar da kaina wani abinci ko kuma in ma ƴan uwana wani abu ko in ma kaina wani abu, sai na fara ma iyayena. Wata rana sai na fita neman musu abinci, sai zama cewa dare ya riske ni a hanya. Da dare ya riske ni a hanya, sai zama cewa na zo na samu sun yi bacci bayan na kawo musu abinci a cikin ƙwarya. Sai wannan mutumin sai ya ce, sai na tsaya, yarana suna kuka suna cewa in ba su abinci, amma ba na son in fara ba ma 'ya'yana abinci, sai na tsaya ina jira iyayena su tashi daga bacci saboda in ba su wannan abincin. Sai ya ce, har sai da gari ya waye, na wayi gari na ga wannan abincin yana cikin ƙwaryan nan a hannuna, kuma ga 'ya'yana sun yi bacci saboda tsananin yunwa. Sai ya ce, sai iyayena suka tashi, sai na ɗauka wannan abincin na ba su, sai suka man addu'a. Sai ya ce, ya Allah, idan na kasance na aikata wannan abu saboda kai ne, Allah ka amsa min bukatuna. Sannan na biyu sai ya ce, na kasance ina da wato ‘yar uwa, wato ‘yar amina, sai kasance yunwa da kuma talauci ya tilasta ta ta roƙe ni. Sai ta ce in taimaka mata da abinci ko kuma in taimaka mata da kuɗi. Sai na ce ba zan taimaka mata da shi ba har sai ta yarda ta sadu da ni, ta yi wato alfasha da ni kenan, ta bani kanta. Sai ta ce ka ji tsoron Allah. Sai na ce ba zan bata ba har sai ba zan baki ba har sai kin yarda. Sai wannan mutumin sai ya ce, da ta ga cewa ba ta da wani mafita idan ba wannan kuɗin da zan iya taimaka mata da shi ba, sai ta miƙa kanta. Sai ce har sai da na samu dama a kanta, na kai ga zan aikata zina da ita, zan aikata alfasha da ita, sai na tuna da tsoron Allah, sai na ce mata ta tashi ta sa kayanta, ban yi alfasha da ita ba saboda tsoron Allah. Sai ce, ya Allah, idan na aikata wannan abu saboda kai ne, saboda tsoronka ne, Allah ka ba mu mafita. To sai wannan kogon sai ya buɗe a karo na biyu. Da na farkon ya faɗa aikin da ya aikata, kogon nan ya buɗe. Da wannan na biyun ma ya faɗa, sai kogon nan ya ƙara buɗewa. Sannan na uku sai ce, ya Allah, na kasance ni ɗan kasuwa ne, amma ba ni da kuɗin yin kasuwanci sosai. Sai wani mutumi sai ya zo ya bani kuɗin shi masu tarin yawa, ya ce in mai kasuwanci. Ni kuma sai na je na mai kasuwanci. Da na yi kasuwanci da wannan kuɗin, sai ya zama cewa wannan kuɗin sun haɓaka, sun ninku. Sai wannan mutumin sai ya dawo sai ya ce in ba shi dukiyan shi. Bayan ya zama cewa shekaru da yawa, idan ina so zan iya guduwa da wannan kuɗin, amma ban gudu ba saboda tsoron Allah. Sannan kuma idan ina so zan iya ɓoye wannan kuɗin. Amma da ya zo sai na ce mai, duk wannan gonan da kake gani da dabbobin nan da gidajen nan, duk daga cikin kadaranka na siye su, saboda haka ga kuɗinka. Wannan mutumin sai ya kwashe duk abubuwan da aka samu da duk wannan amfanin da na wahala a shekaru ina samu, sai ya kwashe sai ya tafi da shi, bai bar min komai ba. Sai wannan mutumin sai ya ce, ya Allah, idan na aikata wannan abu saboda tsoronka ne kuma saboda kai ne, Allah ka ba mu mafita. Sai wannan kogon sai ya buɗe, sai ga sun fito daga cikin wannan kogo suna farin ciki. Al-Imam Nawawi ya kawo mana wannan hadisi ne a cikin littafin shi Riyadus Salihina a cikin babul ikhlasi wa hidarin niyya, saboda ya koya mana mahimmancin tawassuli, kamun kafa da ayyukan ƙwarai. Saboda haka duk lokacin da kake son ka roki Allah wani buƙata, to ka tuno wani aikin ƙwarai da ka aikata, ka ce, ya Allah, idan na kasance na aikata aiki kaza ne saboda kai, saboda neman yardanka, Allah madaukakin sarki ka bani abin da kake so, Allah ka biya min buƙata na. Ka ce, ya Allah, idan na kasance na bar abu kaza ne, na bar sabo kaza ne saboda kai kuma saboda tsoronka, Allah madaukakin sarki ka biya min buƙata na. Duk wanda yake son ganin wannan hadisi a rubuce zai iya komawa ya duba Riyadus Salihina babul ikhlasi wa ihdarin niyya na al-Imam an-Nawawi, zai samu wannan hadisi. Sannan ƴan uwa, mu kiyaye muhimmancin wato tawassuli. Idan kana so Allah biya ma buƙata, idan zaka roki Allah ka yi tawassuli da wasu ayyukan ƙwarai da ka aikata, insha Allah Allah madaukakin sarki zai biya ma bukatanka idan kana kamun kafa da ayyukan ƙwarai da ka aikata. Allahumma barik